To, ina jan hankalin mahukunta, ko musamman wa'anzir ashira ta kalaqarabina, wannan jan hankali da nasiha ina yinsa a matakin Najeriya baki ɗaya, amma musamman jiha ta Kano. Kuma wataƙila a yanzu ba laifi in na gaya muku an yi hayaniya da aka yi a Kano akan wani bunsurin bid'a da ya dinga kukan awaki a kwanakin baya, ya cika gari da kukan awakai a birnin Kano, ya dinga fitsara, yana shegantaka, yana shiga alfarmar shugaba sallallahu alaihi sallama irin yanda ransa take so. Wataƙila ga wanda za su lura za a ji na yi gum, kuma za a ji cewa ina cikin shura amma ba a ganna ba. Da ban yi niyan ma zan ce ofan ba, amma abin da ya sa na ja gefe guda na ɗaucar bina, Hausa suna cewa kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Ni a wajena ga mai girma SA nan su yafe ne, ba kowa ya jawo wa al'umma Kano wannan bala'i da wannan musiba ba, kuskuren da gwamnatin Kano ta yi shi ya jefa Kano a cikin wannan bala'in. An zo an yi gaganiya, an yi gwagwarmaya kafa wannan gwamnati, ba wanda ya dafa wannan gwamnatin sai Muhammadawa. Wahabiyawa gaba ɗaya ba su yi wannan gwamnatin ba, kishiyoyinsu suka yi. Muhammadawa su suka zaɓi wannan gwamnatin. Daga da ta ci zaɓe duk Muhammadi murna yake yi, yana ganin Allah ya kawo yayewa, za a kafa daula da gwamnatin Muhammadiyya, irin gwamnatin da aka taɓa yi a zamanin marigayi Allah ji kansa Alhaji Sabo Bakin Zuwo. Gwamnatin Muhammadiyya da Muhammadawa, haka muka zace gwamnatin da za a zo a yi. Amma gwamnati na hawa mai ta yi, gwamnati farkon abin da gwamnatin Kano ta yi tana hawa sai ta ɗauko jigajigan maja sai ta jawo su a jika, sai ta ɗauko ragamar Kano ta danƙa musu a hannu. Muhammada kuma ta tafiye yaji da su. ‘Yan maja suka zama su ne ‘yan mowa a Kano, Muhammada suka zama ‘yan bora a Kano. Mafiya muhimmancin ma'aikatu na addini aka ɗauka aka danƙa wa ‘yan wahabiya maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi sallama. Akwai wata muhimmiyar ma'aikata ta addini a jihar nan, wanda a shekara ina jin bajet ɗinta da biliyoyi take, babu wata ma'aikata ta addini mai ƙarfinta a Kano, biliyoyi suke kashewa. Amma yau shekara nawa? Shekara nawa yau da kafa wannan ma'aikata? Ina zaton kusan tun da aka kafa wannan ma'aikata, gwamnatocin Kano sai suka yi ta wannan kuskuren, suka yi ta wannan kuskuren, suka ɗauko wannan ma'aikata wacce ita ce ruhin duk ma'aikatan addini a garin nan, sai suka danƙa wahabiyawa. Kuma a cikin wahabiyawa ma aka zaɓi wani ya shekara, ina jin ya yi wajen 8 yana jagoranta a baya ko? Aka sake zuwa yanzu aka sake dan sai ka ce gadon uwarsa da ubansa. Aka zo ma wai har ma ya ma yi fushi ma ya ce ma gwamna ya saba masa, gwamnati ta yi masa ba daidai ba, shi ya sauka. Wai amma wai gwamnatin Kano babu wani Muhammadi da za ta ɗau wannan ma'aikatar ta danƙa masa, saboda gadon uwarsa ce da ubansa. Wai har rarrashinsa suka yi, har da ba shi haƙuri ya komo ya sake riƙewa.
A duk ma'aikatu na addini ƙwaya ɗaya babu baƙadire da aka danƙawa gwamnatin Kano. Guda ɗaya babu. To da Allah Muhammada su yafe ni, ɗan adam ne ni. Da wannan hayaniyar ta taso, da wannan rugugi ya taso, na ce a ai wannan rigima ce ta 'yan mowa da 'yan mowa, mu 'yan bora sai mu ja gefe guda mu ɗaucar buka, tunda mu a jihar yanzu mun zama 'yan bora, an mai da mu bare a jihar mu, an mai da mu baƙi a jihar mu. Da gwamnatin Kano ta tafi da mu, ta gwammace ta tafi da Wahabiyawa. Ta yaya ba za su miƙe ƙafarsu a Kano ba? Ta yaya ba za su dinga shegantakar da za su yi a Kano ba? Ta yaya ba za su yi irin fitsarar da suka ga dama a Kano ba? Waye daga wajen Kano ma wasu bunsurai za su dinga hayaniya wai suna abin da ya shafi Kano, wai har ma wani fasa kai suke, ai mu ahli sunna mu ne duk Kano, ai mu ne ma majoratin. A inda kake ma ba majority kake ba, daga inda kake wannan maganan minority kake, bare Kano da baka san me take ciki ba. In za ka yi magana, yi magana iya garinku, a iya ƙauyen ku kurin. Ba ka da gadon Kanawa, ba ka da haƙƙi a cikin Kano, ba ka da taƙi a Kano. Yanda ba mu je kai taka jiha mun sa maka baki ba, kakka sake sa mana baki a jiha. Wannan ai reni ne. Akwai wani abu da yake faruwa a wata jiha ka ji wani ya sa baki, amma da abu ya shafi Kano kowane kare da doki sai ka ji ya sa ga jihar da ba ta da galihu, ga jihar da ba ta da alƙibla, kowane ɗan iska sai ya samu baki a ciki. Kowane shakki shine zai faɗi me za a yi Kano, me ba za a yi ba a Kano. Wani hali Kano ta shiga ciki ne ne? Lusarancin Kanawa ya kai ga wannan haddin? Duk lusarancin da ake a Kano a da ba mu damu da shi ba a siyasance da sauran abubuwa da ake. Amma a yanzu lusarancin ya tsallako kan addini. Wasu tsirari da suka zo saboda ɗaurin gindi da goyon baya, don da aka ɗauko madafun jiha, madafun iko na jiha aka danƙa musu, yanzu suna jin sun yi ƙarfin da duk iskancin da suke so za su zo su yi a Kano, su saɓa aƙidar mutan Kano, su tozarta aƙidar mutan Kano, su ya galgala addinin mutan Kano. Suna ganin tun da an yi musu wannan gatan, suna ganin suna da wannan ‘yancin, suna ganin suna da wannan damar. Ni ba wanda zan kira jama'a ne zuwa ga tanziri ko zuwa ga tashin hankali ba. Kuma mu babban makaminmu ba bindiga ba ce, ba wuƙa ba ce, ba takobi ba ne, ba mashi ba ne, ba bindiga ba ce. Mu babban makaminmu shine hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Wannan shine makamin namu. Amma kuma ba wanda yake da garantin in aka ci gaba da wannan shakkiyancin a Kano, ba wanda yake da garantin kuma mutanen Kano za su ci gaba da zira wannan shakkiyancin ido. A zo a same ka har cikin tsakar gidanka a dinga surfa wa ubanka da uban ubanka uban iyayenka ana casa shi. An tsallake zagin Amiru Jeshi, an tsallake zagin Shehu Ibrahim, an tsallake zagin Shehu Tijjani, an tsallake zagin Shehu Usmanu, an tsallake zagin Shehu Abdulkadir. Yanzu manzon Allah suke zagi a cikin Kano. Sannan a zo a ce da ni wani a zo wani an yi wani kwamiti. Ni ba kwamiti nake so a yi ba, ɗau mataki nake so kurin. Duk kujerun da kuka ba su, ku zubo da su da kai, ku danƙa mutan gari garinsu.
Kowa ya je ya riƙe kujerar addini a garinsu, a garin uwarsa da ubansa. Amma ai wannan aliha safilaha, mu 'yan garin kuma yadda mu 'yan baƙi mu zama 'yan cirani a garinmu, haka kurga ɗebo mana 'yan kama guri zauna da a cika gwamnatin Kano da su. To wace, to ba muƙamala dama ake cewa wace, to wani tsiye zan je ni a yi. Ko koma da garin mu hannun mu ba ta tsaye za mu ba, mataki za mu ɗauka duk shegen da yake ta alfarman manzo Allah mu kyakketa shi. Wannan shine abin da ake buƙata a Kano, ba hayaniya da surutai ba. Hausa sun ce jin kunyar mara kunya sara ne. To don haka wannan shine takaitaccen saƙo da nake iyarwa ga shugabanninmu tun daga sama har ƙasa, tun daga matakin tarayya har zuwa kan jihohi, har zuwa kan ƙananan hukumomi. Kuma yanzu don Allah ni ina hankulan shugabannin Najeriya shiga ne? Wai yanzu aƙidar da ta haifar da Boko Haram a Najeriya, kowa ya ga illar wannan aƙida, ya ga sharrinta, ya ga musibarta. Wai kuma sannan mahukunta Najeriya ba aƙidar da za su ɗaure goyon gindi su goyi bayanta su kafa wa 'yan Najeriya sai aƙidar da take yaye Boko Haram, take haifar da Boko Haram. Kuma ku ce kuna so Najeriya ta zauna lafiya? Amiru Wa'izina, Allah ya gaggauta yaye wannan ibtila'i da yake ciki. Allah ya gaggauta kuɓutar mana da shi, ya gaggauta ‘yanto mana shi, alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Kuma alhamdulillahi akwai labarai masu daɗi da muka dinga samu bayan labari mara daɗi da muka samu na ɗauke shi daga wannan gari aka mai da shi zuwa Abuja. To hankulanmu sun tashi matuƙa da muka ji waɗannan labarai, ko wannan labari ya dugunzuma mu, ya tashi hankulanmu. Kuma dama mu dai ba mu da wani gata sai Allah, ba mu da wata mafaka sai Allah, ba mu da wata matsirata sai Allah, ba wanda za mu kai wa kukanmu sai Allah. Duk wanda za mu kai na zahirin ba wanda ba mu kai wa ba. Hamriyoyinmu sun dashe. To da haka dai yanzu mu babbar dabarar ta rage mana, mun tare a ƙofar ahkamul hakimina, mun tare a dandamalin arhamur rahimina, mun fake a mafakar giyatul mustagisina. Daga shi muke kaiwa kukanmu, shi muke kaiwa ƙararmu. Innama ashku bathi wa huzniya ila Allah wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibadi. To, ina Muhammadu Albashir, shi Ubangiji ba yanda bai iya ba. Akwai abin da Allah zai aukar gare ka wanda sai ka zaci shine sababin sarayarka, shine sababin faɗuwarka, amma Ubangiji in yi maka duban rahama sai mayar da wannan abin da a zahiri sai a ga shine sababin da zai kai ka ƙas, sai zama shine sababin da zai ɗago ka. Malamai suna kiran irin wannan da sirrul qadari. To insha Allahu muna kyakkyawan zato ga Allah kuma muna bara gare shi wannan sauyi da aka yi wa Amirul Wa'izin, Allah ya sanya shi ya zama sirrul qadari. Allah ya sa ya zama daga Abujan nan da suka kai shi kafin wani lokaci ya zama insha Allahu shekara ba za ta kewayo mana Mu sake wani maulidin na ma'aikin Allah ba face sai tare da shi. Alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Allah ka taimaka mana, ka taimaka wa duk mai taimaka mana. Allah ka dafa mana, ka dafa wa duk mai dafa mana. Allah ka agaza mana, ka agaza duk mai agaza mana. Allah ka zama gatanmu, Allah ka share hawayenmu, Allah ka sanya idaniyarmu. Alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Akwai adadi da na tura a group ɗinmu na fitiya na yana ɗifu 1,600,000 da nawa ne? 1,600,164,000 da kuma ƙafa 870. Ƙafa 1,600,000, a to 1,164,000 da ƙafa 870. Na raba wa rassa na fitiya wannan adadi, kuma alhamdulillah ina jin cikin muddar da bata wuce ta kwana guda ba ya zama duk an karkasa an haɗa adadin. To da haka yanzu gashi gwargwazon mazikirtan ne muka haɗu da ku baki ɗaya. Amiru wa'izina ba da hayaniya za ku taimake shi ba, ba da surutu za ku taimake shi ba, ba da komai za ku taimake shi ba. Babban abin da za ku taimake shi da shi, da wannan za ku taimake shi. Na haka ku je kowane gari, wannan adadin da na bayar a gurup ɗin fitiya, to gashi nan kowane gari ku je ku haɗu da masoya. Yana da masoya hatta a wajen Ƙadiriya ma, waɗanda duk kuka san masoyansa ne, ku haɗu da ku da su. Wannan adadin ku haɗa a cikin wannan sati, ya laɗihu ƙafa 1,100,164,000 da ƙafa 870. Ko ina wannan addu'a ta kaure, a je a tara ɗawa, waɗannan su yi, waɗannan su yi, waɗannan su yi, waɗannan su yi, amma babu ƙari babu rage. Ba shashi faɗa aka yi ba, da ka aka ba da wannan adadin ba, akwai abin da yake ƙunshe ko abubuwan da suke ƙunshe a cikin wannan adadin. Irin asraru na Ubangiji tabaraka ta'ala waɗanda ya ajiye su, waɗanda in aka bi kamar matattakala ne ko tsani na cimma biyan buƙata, in aka tattaka sai a kai ga biyan buƙata. Insha Allahu shekara mai zuwa za mu yi muna cike da murna da farin ciki da ƙaunar shugaba sallallahu alaihi wasallama, muna kuma da farin ciki da murna da fitowar ɗaya daga cikin baradan shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, mai gwagwarmaya a wajen yaɗa ƙaunar manzon Allah da kuma kare alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ya wafaƙar da mu, Allah ya datar da mu, Allah kuma ya saka kowa da alkhairi. Wannan tafar ɗariƙu na ahalullahi, Allah saka su magabatan namu da alkhairi, Allah ƙara musu karamar lahira, Allah kuma tabbatar da mu akan wannan doron tafarki nasu wanda shine as-siratal mustaqima. Tabbatar mu akan koyar waɗannan salihan bayin Allah, Shehuna Abu Salihin Abdulkadir ibn Musa Al-Gilani Al-Jilani Al-Hasani Al-Husaini qaddasallahu sirrahu, da sayyidina Abul Abbasi Sayyidi Ahmad Tijani Al-Maliki Al-Ash'ari An-Nafi'i.